Halatta wa shehunnai, Abdurrahim Waki Allal Bura'i ya halatta wa shehunnan ɗariƙar Ƙadiriya aikata abin da Allah ya haramta, ya halatta musu cin kuɗin mutane, ya halatta musu 419, ya halatta musu damfara da zamba cikin aminci. Ya ce musu wai akwai dalili cikin Suratul Kahfi. Don ka je gaban alƙali, muna baka shawara, tsohon makwarari, in aka bijirar da kai gaban alƙali, sai ka ce a ɗauko ƙur'ani, ka ce a buɗo Suratul Kahfi, ka jawo ayoyin da suka halatta maka ka ci kuɗin mutane, tunda kai ne Khadir. Ko lil Khadir ma Musa al-Kalimi qadiyatun fiha al-kifayatu lil fata al-mustafhimi fiha al-kifayatu. Ka je gaban alƙali ka ce musu, ai kai alƙali kana zaune, ta ya ka zama alƙali baka karanta Suratul Kahfi ba? Ai mu shehunan ɗariƙar Ƙadiriya daidai muke da Khadir alaihi salam, duk abin da muke yi na haramun mu ya halatta, mu halal ne a wajenmu. Ka gane? Idan alƙalin ya yi ma musu, ka ce masa ya ɗauko abin nan, Diwanu Riyadul Janna wa Nuru Dujunna. Ka ce ya ɗauko wannan littafin Diwanu Riyadul Janna wa Nuru Dujunna na Sheikh Abdulrahim ibn Waki Allal Bura'i. Bura'i, kun san Bura'i ɗin nan? Nasir Kabara, Nasir Kabara ma Bura'i ne ya naɗa shi mai wannan littafin. Nasiru Kabara ma uban su Ƙaribu, Bura'i ne ya naɗa shi a matsayin muƙaddami na ɗariƙar Ƙadiriyya a nan Najeriya. Shi wannan shehin ɗariƙar Ƙadiriyya ɗin shi ya naɗa Nasiru Kabara ma. To kaga idan alƙali ya yi ma musu, idan alƙali ya ma musu, sai ka ce masa, wai kai alƙali baka da littafin Diwanu Riyadil Janna wa Nuru Dujunna? Ka ce masa je ka duba shafi na 167, zaka ga dalilin mu shehunan ɗariƙar Ƙadiriyya cewa muna da dama mu ci kuɗin mutane, mu yi damfara, mu cuce su, mu yi ha'inci, mu yi zamba cikin aminci, duka ya halatta, duka ya halatta gare mu. Saboda wannan duka ilmul haƙiƙati ne, duka ilmul haƙiƙati. Wallahi da kaga haƙiƙati, da alƙali ya nuna ma haƙiƙati, da kaga haƙiƙati ko inda ya kamata haƙiƙati. Abin da ya rage shine mutuminka ɗan tatsi ne, mutuminka ɗan tatsi ne. Yanzu kamata ya yi ɗan tatsi ne wannan wanda ka raka shi abin nan coci, ɗan tatsinan da ya zo nan jihar Kano ka raka shi coci, kuka yi magana cewa za ku dinga fita wa'azi tare da Kiristoci. To yanzu shi ya kamata ka kira Masussuka ya zo ya kawo ma ɗauki, ya yi maka rana, ko ba haka ba? Ka kira Masussuka ya yi maka rana, saboda kaga duk ɗariƙar Ƙadiriya duk ko duk jihar Kano ba wanda ya rungume shi, ya tarbe shi, ya raka shi har cocin da ya zo ganawa da Kiristocin da zai gana da su. Duk ba wanda ya Masussuka wannan gatan irin yadda kai masa. To ka kira Masussuka ka ce irin kuɗin da Kiristocin suke bashi, irin kuɗin da ake haɗa masa a coci don yaƙar addinin Musulunci, ya zo nan ya biya maka waɗannan basussukan kuɗin filayen mutane da ka ci, ya biya gwamnatin jiha, ba a san dai miliyan nawa ba ne, ba a sani ba shekara nawa kana damfarar mutane, kuma biliyan nawa ne gwamnati take binka, ko miliyan nawa ne al'umma suke binka. Amma dai ya kamata Masussuka ya zo ya ji nawa ake binka, ya zo ya ji nawa ake binka, ya je wannan cocin da kuka kai musu ziyara ya sanar da su Kiristocin da Masussuka da Kiristoci su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga yadda za a yi su biya gwamnatin jihar Kano abin da take binka na filayenta da kai mata damfara. Ina fata muna fahimta.
Gwamnatin jihar Kano ta duba ta ga filayen da take bin shi wannan tsohon, Kiristoci da masussuka su haɗu su biya masa, su karɓo shi, saboda kaga tsoho ne, ba zai iya cin wannan abin nan, kafsan nan ta abin nan ba, wannan abincin gidan yarin nan. Kaga wannan tsohon ba zai iya ci ba, shekarun sun ja, amma ɗan ɗariƙa ne, ɗan ƙadiriya ne, ɗan 419, ɗan damfara. Ba shi da ƙarfin da zai iya jure wannan ajiye shi da za a yi shekara da shekaru a ɗaure. Da haka kai masussuka, ka zo kai magana da waɗannan kiristocin, ku san yadda za ku yi ku karɓo tsohon nan. In ya so bayan kun karɓo shi, daga nan ku san yadda za ku yi da shi. Sai kai masa bayani, ka ce ba wai maula ne kawai ya kamata a bari ba, har da damfara da 419 da cin kuɗin mutane da abin nan, zamba cikin aminci. Sai kai masa bayani, sai kai masa bayani. Amma dai gaskiya yanzu wannan tsoho duk duniya ba shi da kamar waɗannan kiristoci da masussuka. To ina kiran cewa saboda duba da shekarunsa, shekarun sun yi yawa, ba zai iya jure wannan ɗauri a gidan yari ba. Da haka masussuka, ka zo ka samu kiristocin nan, abokan da'awar kuɗin nan, ku haɗu ku duba ku ga me za ku yi tsohon nan, ku samu ku ji abin da gwamnatin jihar Kano take bin sa da abin da al'ummar jihar Kano suke bin sa, mutanen da ya je ya siyarwa da filaye, ku zo ku biya su, ku karɓo tsohon nan, saboda ba zai iya zaman gidan yarin nan ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To kai wannan tsoho yanzu ka jawa ɗariƙar Ƙadiriya ma gaba ɗaya. Ka jawa ɗariƙar Ƙadiriya. Mun ɗebo wasu daga cikin littattafansu, za mu ɗan kaɗe musu ƙura saboda a ɗan gane cewa ɗariƙar Ƙadiriya ita ma shegiyar ɗariƙa ce mai ƙunshe da miyagun aƙidu daban-daban na kafirci iri-iri. Ba wata ɗariƙa da muka ce gwara waccan, duka shegun ɗariƙu ne, wallahi tallahi. Duk abin da suka ƙunsa duk iri ɗaya ne, kafircinsu da zagin Allah da komai duk iri ɗaya ne, duk iri ɗaya ne. A nan a cikin wannan littafin Alfiyudatun Rabbaniya fil Ma'asir wal Aurad al Qadiriyya na wani shehin ɗariƙar Qadiriyya da ake kira da suna As-Sayyid Sheikh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani, ba Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani mai littafin Al-Ghunya ba, ba shi ba. Wannan Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani mai Fuyudatun Rabbaniya fil Ma'asir wal Aurad al-Qadiriyya, wancan daban, wannan daban. Wannan shehin ɗariƙa ne wanda yake da miyagun aƙidu na shirka, na kafirci da muka saba magana kansu. Amma can Sheikh Abdulkadir Jilani, wannan malami ne cikin malaman musulunci, ahlus sunna, wanda aka haife shi hijira tana 417, ya bar duniya tana a 490 da wani abu. Sheikh Abdulkadir Jilani wannan mutumin kirki ne, ahlus sunna ne, malami ne cikin malaman musulunci, duk da suna jingina ɗariƙa zuwa gare shi. Amma wannan Muhyiddin Abdulkadir Jilani, shi wannan ba shi ne Abdulkadir Jilani mai gunya ba. Wannan Abdulkadir Jilani mai Fuyudatur Rabbaniya kenan fil Ma'asir wal Auradil Qadiriyya. To bari ku ji irin aƙidin da suke ciki. Tab yace: "Zira'i min fawqi samawati kulliha wa min tahti batnil huti amdattu rahati." Shehin ɗariƙar Ƙadiriya yake cewa: "Zira'i min fawqi samawati kulliha", yace hannuna ɗin nan na zuro shi daga saman bakwai, daga sama ta bakwai na zuro hannuna, na yi haka, da na yi haka na zira hannuna cikin teku. Wa min tahti batnil huti amdattu rahati, yace daga saman bakwai zuwa ƙasan bakwai duka ina makale da su ne haka. Wato abin da yake nufi, Mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai duka yana hannun shehin ɗariƙar Kadiriya. To, masha Allah, to yanzu ga Makwarari ba a ba da beli ba. Alƙali ya hana belin Makwarari saboda rashin cikar sharuɗan beli. Shi kuma shehin ɗariƙar Ƙadiriya yana cewa zira'i min fauqi samawati kulliha wa min tahti batnil huti amdattu rahati. Shi kuma shehin ɗariƙar Ƙadiriya yana cewa sammai bakwai da ƙasai bakwai duka ya rungumo su irin yadda ake ɗiban karmami, irin yadda ake ɗiban damin hatsi, ɗaukan damin hatsi, yana ɗauke da sammai bakwai da ƙasai bakwai duka ya yi haka, ya rungumo su haka. To yanzu ya za a yi kenan? Makwarari, ina shi wannan shehin ɗariƙar Ƙadiriya wanda ya ce da sammai bakwai da ƙasai bakwai duka suna hannunsa? Ya yau zai kasa karɓar belinka? Ya zo kawai ya karɓi belinka ma. Karɓar belinka kawai, yana da sammai bakwai, yana da ƙasai bakwai a hannunsa, kuma a bari a kwashe ka a kai kotu, a kai gidan yari. Gaskiya shehunan ɗariƙa ɗin nan gaskiya ba su kyauta maka ba, Makwarari. Sun yaudare ka, sun rubuta ma wannan kuma a ƙarya suke maka. Ya ce wa a'lamu nabatil ardi kam huwa nabitun. Shehin ɗariƙar Tijaniya ya ce dukkanin adadin tsirrai a doron ƙasa, ya ce duk na san nawa ne. Ya ce ya san adadin tsirrai a duniya ga baki ɗaya, duk wani tsiro da ya hudo ƙasa ya fito, ya ce ya san adadin tsirran duniya duka. Ya ce wa a'lamu ramlal ardi kam huwa ramlati. Ya ce ya san adadin yashi, ƙwayar yashi a duniya guda tiriliyan nawa ne ko guda gangaliyan nawa ne. Shehin ɗariƙa ya ce ya san adadin ƙwayar yashi, ƙwayar yashi. To amma baka san cewa Makwarari yana gidan yari ba? Ka san adadin tsirrai, ka san adadin ƙwayar yashi, amma baka san Makwarari an kasa samun wanda zai karɓi belinsa ba. Ya ce wa a'lamu ilmallahi uhsi hurufahu. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce na san ilimin Allah kaf, ya ce ina ƙididdige harfan ilimin Allah. Shehin ɗariƙa ya ce ya san ilimin Allah, yana ƙididdige harfan ilimin Allah. Ka san ilimin Allah, ka san harfan ilimin Allah, baka san Makwarari ya kasa kawo mai karɓar belinsa ba, bayan ya yi zamba cikin aminci, ya damfari gwamnatin jihar Kano, ya damfari mutane filayensu da kadarorinsu, ya ci kuɗinsu, ya zo gaban alkali ya rasa mai karɓar belinsa. Ka san ilimin Allah, kana ƙididdige harufan ilimin Allah, baka san an tafi da Makwarari gidan yari ba. Ya ce wa a'lamu maujal bahri kam huwa maujati. Ya ce na san adadin igiyar teku, adadin igiyar teku da take murɗawa a teku, ya ce ya san guda nawa ne. Ya ce wali nash'atun fil hubbi min qabli adami. Ya ce tun kafin Annabi Adamu ni nake. Shi shehin ɗariƙa ya ce yana nan tun kafin Annabi Adamu. Ya ce wa sirri sarafil kauni min qabli nash'ati. Tab. Ya ce wa sirriya fil ulya bi nuri Muhammadin fa kunna bi sirrillahi qabla nubuwati. Ya ce tun kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce suke tare da manzon Allah. Ya ce malaktu biladallahi sharqan wa maghriban. Shehin ɗariƙar Kadiriya ya ce ya mallaki duniya gabas da yamma. Ya ce wa in shi'itu afnaitul anama bi lahazati. Shehin ɗariƙar Kadiriya ya ce in na ga dama zan iya halaka halittu gaba ɗaya cikin iftawar ido. Ka mallaki duniya gabas da yamma, kuma za ka iya halaka halittu gaba ɗaya, ka halaka su cikin iftawar ido. To duk ajiye wannan, karɓo mana Makwarari kawai yau kar ya kwana a gidan yari.
Shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, yau Makwarari kawai muke so ku karɓo daga gidan yari kar ya kwana. Ku ajiye maganar cewa malaktu biladallahi sharqan wa maghriban wa in shi'tu afnaitul anama bi lahzati. In ka ga dama a kiftawar ido zaka iya halaka kowa, kuma duniya gabas da yamma duka suna hannunka. To duk ajiye duniya gabas da yamma, kawai je ka Kurmawa ka karɓo mana Makwarari. Karɓo mana Makwarari kawai a Kurmawa, shikenan. In kai wannan, mu ka gama biyan mu, shehin ɗariƙa. Ina ba da muna fahimta. Makwarari, ka gane shehunan nan duk ƙarya suka rubuta muku. Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awrad al Qadiriyya, ka gane duk yaudara ce. A wannan shafi na 43 yake cewa wa sha'usu mulki sara sharqan wa maghriban. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce mulkinsa ya karanye gabas da yamma. Ya ce wasirtu li ahlil karɓi ghausan wa rahmatan. Wasirtu, ya ce na kasance ni shehin ɗariƙar Ƙadiriya, li ahlil karɓi, ga waɗanda suke cikin tsanani da yanayi na bala'i, gausan, mai kawo musu agaji da ƙwace su daga cikin bala'in da suke ciki, wa rahmatan, kuma na kasance ni rahama ne. To ya kai shehin ɗariƙar Ƙadiriya, ka kasance gausan wa rahmatan li ahlil karɓi, ina ka baro Makwarari? Ya aka yi kabari Makwarari ya shiga hannu? Ya aka yi kabari aka kwashi Makwarari? Yau Makwarari zai kwana gidan yari, gidan maza. Kuma kana cewa kayi wa 'yan Ƙadiriya ƙarya, ka ce musu wa sha'usu mulki sara sharqan wa magriban. Ka ce musu da gabas da yamma duk mulkin ka ne, ba na Allah bane. Kuma ka ce musu wasirtu li ahli al-karbi ghawsan wa rahmatan. Ka yi musu ƙarya, ka ce musu duk wanda ya shiga cikin yanayi na bala'i zaka iya kwato shi. Kuma ka ja Makwarari ya dogara da wannan, ya je ya yi damfara, ya yi ha'inci, kuma ka zo ka bari an kama shi. Gaskiya shehunan ɗariƙar Kadiriya, Allah ya isa, Allah ya isan Makwarari. Kun cuci Makwarari, kun masa ƙarya, kun ce masa wasirtu li ahlil karɓi ghawsan wa rahmatan. Ya je ta damfara bisa ga dogaro da wannan magana cewa in ya shiga bala'i za ku ƙwace shi. To kuna ina shehunan ɗariƙar Kadiriya waɗanda ake kiran ku koma bayan Allah? Kun yaudari Makwarari. Allah ya isa Makwarari gaskiya. Tab. To shi asali ma shehin ɗariƙar Ƙadiriya ɗin ma baya sallah. Baya sallah. Yace wa qalu ya hadha, shafi na 44, Al-Fiyudatur Rabbaniyya fil Ma'asir wal Awrad al Qadiriyya. Yace wa qalu ya hadha tarakta salataka. Yace sun ce min ya kai shehi, ya baka sallah? Yace walam ya'lamu anni usalli bi Makkati. Yace ba san cewa ni a Maka nake zuwa in yi sallata ba. Mutanen unguwarsu suna kallonsa baya fitowa sallah, a kira sallah kowa ya shiga ya sallah ya fito a idar, amma ba shehi. Shehi baya shiga masallaci, ba a ganin sa yana sallah. Har dai jama'a suka gaji suka tambaye shi. Wa qalu, mutanen unguwar su shehi suka ce ya hadha tarakta salataka. Wa qalu li ya hadha tarakta salataka. Suka ce min ya kai wannan, ka baka sallah, ba maganin ka a masallaci. Yace walam ya'lamu anni usalli bi Makkati. Walam ya'lamu anni usalli bi Makkati. Yace ba su sani ba, da an yi kiran sallah ne na ɗau buta Maka nake tafiya in yi sallah. Kuma kana iya tafiya Maka kai sallah, yanzu ka bar Makwarari, aka kwashi Makwarari, yanzu aka je aka rufe shi gidan maza. To fa yace walaula Rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyan al jahim bi azamati. Shehin ɗariƙar Kadiriya yace walaula Rasulullahi, yace da ba dan Annabi Muhammadu ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nayi wa manzon Allah alƙawari bil ahdi sabiqan, nayi wa manzon Allah alƙawari cewa ba zai wani abu ba.
To da na aikata wannan abun, menene abun? Yace la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati. Yace da na rufe wutar jahannama, idan Allah ya zo da arna da mushrikai zai sa su wutar jahannama, Allah zai tarar na rufe ta, na garkame ta, ba ta hanyar da Allah zai iya shigar da wani wuta. Walaula rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati. Shehin ɗariƙa, bar zancen rufe wutar jahannama, ka hana Allah sa arna da kafirai a wutar jahannama. Shehin ɗariƙa mai Fiyudatun Rabbaniya, zo ka rufe Kurmawa, ka fito. Farko dai yanzu an riga an shigar da Makwarari, yanzu Makwarari ya kusa awa 4 ko 5 a ciki. Ka tsamo Makwarari daga Kurmawa, ka fito da dukkanin waɗanda suke ciki, ka rufe. Ba wutar jahannama wacce Allah zai sa arna da mushrikai ba, kawai ga Kurmawa nan, ga Kurmawa nan, ga Goron Dutse. Gwada mana abin da za ka yi a wutar jahannama ɗin, ka hana Allah sa ‘yan wuta, ka rufe ƙofar jahannama, Allah ya aiko mala'iku su kawo ‘yan wuta, mala'iku su koma su ce wa Allah an rufe wutar, ba hanya. Allah ya ce musu, wa ya rufe? Su ce shehin ɗariƙar Ƙadiriya ne ya ce ba wanda zai ma shiga wutar. Kafin wannan ya faru ranar gobe kiyama, karɓo mana Makwarari daga Kurmawa. Karɓo mana Makwarari daga Kurmawa kawai. Kafin ka rufe wutar jahannama, ka hana Allah sa arna a cikin wutar jahannama, kafin wannan magana da ka faɗa, la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati, kafin wannan, karɓo Makwarari kawai daga Kurmawa. Yace muridi lakal bushra takunu alal wafa idza kunta fi hammin aghiska bi himmati. Kun ji yadda suka yaudari Makwarari? Sun yaudari Makwarari. Allah ya isa Makwarari. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce muridi, ya kai muridi na mabiyin ɗariƙar Ƙadiriya, lakal bushra, albishirinka, takunu alal wafa, kuma albishir ne zami maka, kuma za mu cika maka alkawari, idza kunta fi hammin, idan ka tsinci kanka cikin damuwa, ugiska, zan kawo maka agaji in yaye maka damuwarka, bi himmati, da himmata. To ga Makwarari a gidan yari. Shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, kun yi expire, kun yi expire ne, kun daina kawo agaji ga muridan ɗariƙar Ƙadiriya idan suka shiga bala'i? Kun yi expire yanzu, kun daina kawo musu agaji? Kun ce musu su daina kiran Allah, su dinga kiran ku koma bayan Allah. Kun ce musu muridi lakal bushra takunu alal wafa idza kunta fi hammin ugiska bi himmati. Kun ce musu kar su kira Allah, su dinga kiran ku koma bayan Allah, za ku ƙwace su daga kowane bala'i. Kun yaudari Makwarari, yayi damfara, yayi zamba cikin aminci, ya dogara da cewa shehunan ɗariƙa suna ƙwato mutane daga bala'i koma bayan Allah. Yanzu ga shehu za ku bar shi ya kwana a Kurmawa. Allah ya isan Makwarari. Suka ƙara cewa muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fi dunya wa yawmal qiyamati. Kai, amma kun yi wa Makwarari ƙarya. Shehi ɗariƙa ya ce muridi, ya kai muridin ɗariƙar Ƙadiriya, tamassak bi, ka riƙe ni. Shehi ya ce wa muridi ya riƙe shehi, ba Allah zai riƙe ba. Ya ce tamassak bi, ya ce ka riƙe ni gam, wa kun bi wasiƙan, kuma ka yadda da ni, ka bani aminci, li ahmika fi duniya, zan kare ka a duniya daga mutanen da ka damfare su filayensu da filayen gwamnati, da ka cuci gwamnati, ka damfari mutane, kai musu 419. Li ahmika fi duniya, zan kare ka bayan kai wa mutane 419, wa yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama ma idan Allah zai kama ka da laifin 419 da damfara, shehi yayi alkawari ya ce zai baka kariya a nan duniya, zai baka kariya ranar gobe kiyama. To Makwarari, ka gane cewa yaudara ce tun daga yanzu. Gashi yanzu ya kasa baka kariya a nan duniya, Gashi zaka kwana a Kurmawa, Makwarari. To ka gane ranar gobe kiyama ma da yace in Allah zai kama ka shi zai shige maka gaba. To ka gane nan ma ƙarya yake maka. Wai muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fid dunya wa yawmal qiyamati. To kaga dai fid duniya. Makwarari, kaga yanda suka yi maka fid duniya. Sun kasa maka komai, alƙali ya aika ka Kurmawa. Kaga wannan zai zame maka izina in ka fito ka tuba daga Kadiriya ka dawo addinin Musulunci, ka koma cewa Allah kaɗai ake kira a lokacin bala'i, kuma Allah kaɗai ke iya ƙwatar mutane daga duk abin da suka tsinci kansu a ciki na bala'i. Yace ana limuridi hafizun ma yakhafuhu. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya bai gushe ba, ya ci gaba da ƙarya ga muridan ɗariƙar Ƙadiriya. Yace ana limuridi, yace ni fa ga muridaina na ɗariƙar Ƙadiriya hafizun, ni mai ba su kariya ne da kiyaye su, ma ya khafuhu, daga duk abin da suke tsoro. Makwarari ai yana tsoron mutanen da ya damfara. Baka ji an ce yana ta abin nan wasan ɓuya, yana ta wasan ɓuya da 'yan sanda ba? An jima ana neman sa a bashi sammaci ba a gan shi ba. Kaga yana jin tsoro kenan. To shi kuma muridin ɗariƙa, shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya yi wa Makwarari ƙarya, ya ce masa ana li muridi hafizun ma ya khafuhu wa unjihi min sharril umuri wa balwati. Ya ce ni ne zan bawa muridan ɗariƙar Ƙadiriya kariya, kuma ni ne zan ƙwace su daga sharrin duk abin da suke jin tsoro, daga kuma duk wani bala'i. In ji shehin ɗariƙar Ƙadiriya yana yaudarar 'yan Ƙadiriya. Allah ya isan kuma Kwarare, an yaudare ku. Ya ce muku ana limuridi hafizun ma ya khafuhu. Gashi fa, Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awrad al Qadiriyya, shafi na 44. Wallahi shafi na 44, zo ka gani. Yace wa kun ya muridi hafizan li uhudina. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya yace ya kai muridin ɗariƙar Ƙadiriya, ka kasance mai riƙe alƙawari, ka riƙe ɗariƙar Ƙadiriya da kyau. A kun hadiral mizani yawmal waqi'ati. In ka riƙe ɗariƙar Ƙadiriya da kyau, ranar gobe kiyama idan aka kawo sikeli ana auna ayyukan mutane, shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce wa muridin ɗariƙar Ƙadiriya, za ka ganna a gindin sikelin da ake auna ayyukan mutane. Idan ka samu matsala, ayyukanka na gari ba su kai ba, zan sa mala'iku su cika maka. Idan muka tarar kayi zamba cikin aminci, kayi 419, ka cuci mutane filaye, zan sa mala'iku duk su zaftare waɗannan laifukan. Ina gindin sikelin da za a auna ayyuka ɗin. Kaga an yaudari Makwarari. Shehin da ya ce yana gindin sikeli ranar gobe kiyama, mala'iku suna auna ayyukan mutane, ya ce shi yana tsaye gindin sikeli. In kai ɗan Ƙadiriya ne, zai san yadda za a yi cuku-cuku ka tsallake. To inda zai iya tsallakar da kai daga sikeli na ranar gobe kiyama, ya ya bari yau aka kama ka aka yi Kurmawa da kai? Kaga Makwararin, kana da hankali, ka samu dalilin da zai sa ka fita daga Ƙadiriya. Makwarari, in kana da hankali, ka samu dalilin fita daga Ƙadiriya. Mutumin da ya ce maka wa kun ya muridi hafizan li uhudina, ya kai muridin ɗariƙar Ƙadiriya, ka riƙe Ƙadiriya gam, ka riƙe Ƙadiriya gam, akun hadiral mizani yawmal waqi'ati, zaka ganni tsakiyar mala'ikun da suke kula da sikelin auna ayyukan bayi. Kaga an yaudari Makwarari, an yaudari Makwarari. Yanzu kai Makwarari, kai wa Allah godiya da Allah ya taimake ka ka gane. Da ka zauna har sai an zo yawmal waqi'ati, ranar gobe kiyama, ka ɗauka cewa shehin zai zo inda aka kafe sikeli ana auna ayyukan bayi, Ɗauka cewa za ka ga shehin ɗariƙa zai sa mala'iku su tsallakar da kai, zai sa a ƙara maka, ya ce da Allah ku ɗan ƙara masa, ɗan Ƙadiriya ne. In ka yi 419 ka cuci mutane fila, ya ce a duk ku soke, duk ku goggoge, ku goggoge, ku goggoge, maza, ɗan Ƙadiriya ne, ku tsallakar da shi. To kun ga Makwarari, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka. Tunda dai yanzu waɗannan shehunan suka kasa ƙwatarka daga gwamnatin jihar Kano, suka kasa ƙwatarka daga 'yan sandan jihar Kano, suka kasa ƙwatarka daga alƙali, suka kasa ƙwatarka a hannun ganduroba, ganduroba ya tisa ƙeyarka, Makwarari, aka sa ka a cikin wannan motar mai ɗan keji ɗin nan a wundunanta, aka wuce da kai Gwauron Dutse ko kuma abin nan Kurmawa. To gaskiya Makwarari, ka zauna kai karatun ta nutsu, ka gano cewa mutanen nan ƙarya suke yi. Ba wani shehi da zai je ya tsaya a inda ake auna sikeli ya ce wa mala'iku su tsallakar da kai, ƙarya ne. Tunda dai bai kasa ya kasa tsallakar da kai Kurmawa ɗin nan, ina ba ta gabance ni, tunda ya kasa tsallakar da kai duk Kurmawa, to ƙarya ne, ba wata lahira da zai iya tsallakar da kai. Ina ba ta muna fahimta. Da haka duk waɗannan baitukan yaudara ne. Walaula rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyan al jahim bi azamati muridi lakal bushra takunu ala al wafa idza kunta fi hammin ugiska bi himmati muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fi dunya wa yawm al qiyamati ana li muridi hafizun ma yakhafuhu wa unjihi min sharri al umuri wa balwati wa kun ya muridi hafizan li uhudina akun hadiral mizani yawmal waqi'ati. Wallahi duk ƙarya ne Makwarari. Wallahi duk ƙarya suke ma Makwarari. Wallahi duk ƙarya suke maka. Tunda dai kaga yanzu sun bari an kama ka, to ranar gobe kiyama din ma duk ƙarya ne, ba abin da za su iya yi maka. To wannan shine. Haka nan duk abubuwan da Bura'i din ya rubuta a nan, duk abin da Bura'i ya rubuta cikin Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujinna, duk ƙarya ne, duk yaudara ce, duk yaudara ce. Shafi na 159, bari ka gani, duk yaudara ce. Bari mu ga na 52 ma kafin 109. A 157,